Labarin Zarki ɗan Muhammad tare da Alhaji Imam. Wannan labari ne mai cike da jahilci da hikima a cikin wannan labari. Lallai ko wannan labari ya tara hikima, sannan kuma ya tara jahilci. To muna roƙon kafin mu shiga gadan-gadan ka wannan labari, muna roƙon wanda bai mana liking ba ya liking, wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing. Mun gode. Wannan kuma yake da ƙarin bayani zai iya shiga comment section in mana ƙarin bayani. Labarin Alhaji Imam tare da Malam Zarki ɗan Muhammad. Wata rana Alhaji Imam a cikin tafiye-tafiyen da yake yi sai ya biya ta wani gari. Tun daga zuwansa ko ƙofar garin nan ya samu wata babbar riga isa, ya samu rawani isa, ya ɗauki sanda ya riƙe a hannu tare da wani ƙaton carbi ya riƙe. Yana zuwa garin kowa sai ya ce a nuna masa gidan sarkin garin. Da zuwan gidan sarkin garin, sarkin garin yi masa tarba, ya sauke shi. Ya ce masa daga ina? Ya ce Alhaji Imam ya amsa wa sarki, ya ce daga ƙasashen Larabawa. Sarki ya ce zuwa ina? Alhaji Imam ya ce ai nan na zo. Ya ce nan ka zo? Ya ce nan na zo. Kullum ina ta mafarki da nan, ana mun bishara ana cewa in zo nan na riƙe muku sallah, za a saka ku aljanna saboda adalcinka ya sarki. Sarki ya ji daɗi ainin da wannan batu na wannan malami. Nan take sarki ya aika aka tara manya-manyan garin, ya kwashe labari ya gaya musu. Mutanen gari aka haɗu aka zo za a yi sallah. To shi ko Alhaji Imam ga ɗan gajeren labarinsa, lalle ya kasance mahaifinsa wanda ya haife shi ya kasance malami ne babba. To bayan mutuwar malamin kuma mahaifiyarsa ta je ta haifi, ta je ta auri wani shi ma babban malami. Dan tsananin soyayyar da wannan malamin yake wannan agola nahi, wato Alhaji Imam, isa malamin yayi yayi Alhaji Imam yi karatu amma ya ƙi, bai iya ko da Fatiha ba, gashi ɗan malam. Wannan shine gajeren labarin. Gashi kuma a nan Alhaji Imam ɗin ya zo ya ce shi wani babban malami ne. Aka zo wajen sallah. To su ko waɗannan 'yan gari jahilai ne na inna lillahi, wanda duk garin babu wanda ya san ko alif, wanda kuma suna daga cikin addinin Muhammadiyya ne a ganin su, amma babu wanda ya san ko da alif. Nan izo ya shiga gaba zai ya fara sallah. Shi ko Alhaji Imam babu a wanda ya haddace face wata aya da ya ji wannan malami mahaifinsa yana yawan ja, wato wai ita madahan mutane. Bayan ya fara sallah ba abin da yake cewa sai ya ce madahan mutane, sai ya durƙusa, sai ya ɗago kuma madahan mutane, sai ya koma. Yan gari suka ji daɗi, suka haɗo yaransu za a koya musu karatu. Alhaji Imam kuma babu abin da yake koya musu face wannan aya, wato ita wai madahan mutane. Nan da nan kowanne yaro a garin ya haddace madahan mutane. Sai dai wanda ya iya ainin sai ka ji ina caccanja murya, wani ya shaƙe murya, wani lokacin ka buɗe murya, to nan ka iya ainin. Nan take kuwa malamin nan suka mai da shi kamar wani gunki, dan sai abin da ya ce, ko sarkin ma sai abin da ya ce wa sarkin shi za a yi a garin. Ya tara kuɗi ainin. Nan kuwa ana nan ana nan sai wata rana sai aka yi wani baƙon malami izo garin. Sarkin garin ya sauke shi, izo suka gaisa da Alhaji Imam. Alhaji Imam ya tambayi sunan wannan malami. Wannan malami ya ce suna na Malam Zarki ɗan Muhammad, malami uban malamai. Ya ce to yayi. Nan aka je wajen sallah, wannan malami Zarki ɗan Muhammad ya ji Alhaji Imam ba abin da ya iya, sallan ma bai iya ba. Nan da nan ya fara kai sukar Alhaji Imam wajen sarki, ina cewa a gwada su, a yi musu ƙware, a ga waye zai fi.
Tun dai magana dai bata cika damun sarki ba, ta damu sarki. Sarki wannan ya zo ya samu Alhaji Imam ya ce, to kaji kaji ga abin da wannan malami yake cewa kaza kaza kaza. Alhaji Imam sai yi shiru, a zuciya shi na cewa yau dai ƙarya za ta ƙure. Sarki ya ce wa Alhaji Imam, ban ji ka ce kuma ba, na ji ka yi shiru. Alhaji Imam yi ƙarfin hali ya ce, a'a, ina mamakin ƙananun malamai wanda suke so su ja da manyan malamai. Ya ce gobe da safe a haɗa mu ni da shi ɗin, sai a ga wane ne zai fi wani. Nan da nan sarkin ya ce, riƙa mun nan, ni dai na san ba daga nan ba. Alhaji Imam, Malam Alhaji Imam ai malami ne. Dan gari tun da gari waye, Alhaji Imam ya je gurin taro ya tsauna ana jira. Nan sai ga wasu yara jibi-jibi da tarin littattafai. Nan take ya tambayi waɗannan yara ya ce da kaina suka tare da kan sarkin Malam Zarki suke. Nan da nan zuwa jimawa sai ga Malam Zarki ya iso. Alhaji Imam ya tambayi Malam Zarki ya ce, waɗannan kun tsibi-tsibin littattafan duk na me? Alhaji Malam Zarki ya amsa masa da cewa a cikin nan akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai fiƙihu, akwai ya dinga faɗo mai littattafai, wasu ma Alhaji Imam bai san ko sunansu ba. Nan take Alhaji Imam ya ce, yanzu kai duk baka haddace waɗannan ba, har kake ji a ranka zaka ja da ni? Malam Alhaji Imam ya ce a kawar da dukkanin wannan littattafan, mu da ka zami. Aka kawar da littattafai. Malam Alhaji Imam ishara ƙasa, ishara ƙasa, ishara ƙasa, sai i wani ɗan zane a lankwashe. Sai ya ce, ka faɗa min menene wannan? Ya ce ma Malam Zarki ɗan Muhammad. Malam Zarki ɗan Muhammad ya amsa masa da cewa rani. Alhaji Imam ya ce ba ra ba ne. Malam Zarki ce lan'ara ne. Alhaji Imam ya ce ba lan'ara ba ne. Malam Zarki ce nu'ara ne. Ya ce in ji wannan maƙaryacin malamin ne ya koya ma. Ya gama tsinci tsancen baƙinsa duk Malam Alhaji Imam ya ce masa duk ba su ba ne ba. Da Malam Zarki ɗan Muhammad ya ji haka sai ya ce to ya ba shi gari. Da Malam Imam ya ji an ce haka sai ya ce majahilan nan, ya ce duk kuma ku gani. Ya ce musu wannan ba ra ba ne, ba kuma lan'ara ba ne, ba kuma nu'ara ba ne, wannan tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilan nan suka amsa, eh haka nan ne, eh haka nan ne. Alhaji Imam ya ce to tun da dai har ya kasa, ku masa ihu a tare. Nan da nan yara suka amsa ihu ihu, suka tasa Malam Zarki da jifa, wasu da duka da jifa. Malam Zarki bai biya ko ta kan littattafan shi ba, nan ya haure a guje ya bi ta bayan gari ya gudu. To kaji yadda Alhaji Imam suka rabu da Malam Zarki ɗan Muhammad. Muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya yi mana subscribing, wanda bai liking ba ya liking, wanda yake da ƙarin bayani ko fatan alkhairi muna roƙon yi mana a comment section inda dama kai sha. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To muna roƙon kafin mu shiga gadan-gadan ka wannan labari, muna roƙon wanda bai mana liking ba bai liking, wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing. Mun gode. Wannan kuma yake da ƙarin bayani zai iya shiga comment section yi mana ƙarin bayani. Labarin Alhaji Imam tare da Malam Zarki ɗan Muhammad. Wata rana Alhaji Imam a cikin tafiye-tafiyen da yake yi sai ya biya ta wani gari. Tun daga zuwansa ko ƙofar garin nan ya samu wata babbar riga isa, ya samu rawani isa, ya ɗauki sanda ya riƙe a hannu tare da wani ƙaton carbi ya riƙe. Yana zuwa garin kowa sai ya ce a nuna masa gidan sarkin garin. Da zuwan gidan sarkin garin, sarkin garin yi masa tarba, ya sauke shi, ya ce masa daga ina? Ya ce Alhaji Imam ya amsa wa sarki, ya ce daga ƙasashen Larabawa. Sarki ya ce zuwa ina? Alhaji Imam ya ce ai dan na zo.
Ice nan ka zo? Ice nan na zo, kullum ina ta mafarki da nan, ana mun bishara, ana cewa in zo nan na riƙe muku sallah, za a saka ku aljanna saboda adalcinka ya sarki. Sarki iji daɗi ainin da wannan batu na wannan malami. Nan take sarki ya aika aka tara manya-manyan garin, ya kwashe labari ya gaya musu. Mutanen gari aka haɗu, aka zo za a yi sallah. To shi ku Alhaji Imam, ga ɗan gajeren labarinsa, lalle ya kasance mahaifinsa wanda ya haife shi ya kasance malami ne babba. To bayan mutuwar malamin kuma mahaifiyarsa ta je ta haifi, ta je ta auri wani shi ma babban malami. Dan tsananin soyayyar da wannan malamin yake wannan agola nahi, wato Alhaji Imam, isa malamin yayi yayi Alhaji Imam yi karatu, amma ya ƙi, bai iya ko da Fatiha ba, gashi ɗan malam. Wannan shine gajeren labarin. Gashi kuma a nan Alhaji Imam ɗin ya zo ya ce shi wani babban malami ne. Aka zo wajen sallah. To su ko waɗannan 'yan gari jahilai ne na inna lillahi, wanda duk garin babu wanda ya san ko alif, wanda kuma suna daga cikin addinin Muhammadiyya ne a ganin su, amma babu wanda ya san ko da alif. Nan izo ya shiga gaba zai ya fara sallah. Shi ko Alhaji Imam babu wanda ya haddace face wata aya da ya ji wannan malami mahaifinsa yana yawan ja, wato wai ita madahan mutane. Bayan ya fara sallah, ba abin da yake cewa sai ya ce madahan mutane, sai ya durƙusa, sai ya ɗago kuma madahan mutane, sai ya koma. Yan gari suka ji daɗi, suka haɗo yaransu za a koya musu karatu. Alhaji Imam kuma babu abin da yake koya musu face wannan aya, wato ita wai madahan mutane. Nan da nan kowanne yaro a garin ya haddace madahan mutane. Sai dai wanda ya iya ainin sai ka ji ina caccanja murya, wani shaƙe murya, wani lokacin ka buɗe murya, to nan ka iya ainin. Nan take kuwa malamin nan suka mai da shi kamar wani gunki, dan sai abin da ya ce, ko sarkin ma sai abin da ya ce wa sarkin shi za a yi a garin. Ya tara kuɗi ainin. Nan kuwa ana nan ana nan, sai wata rana sai aka yi wani baƙon malami izo garin. Sarkin garin isa kehi izo, suka gaisa da Alhaji Imam. Alhaji Imam ya tambayi sunan wannan malami. Wannan malami ya ce suna na Malam Zarki ɗan Muhammad, malami uban malamai. Ya ce to yayi. Nan aka je wajen sallah, wannan malami Zarki ɗan Muhammad ya ji Alhaji Imam ba abin da ya iya, sallan ma bai iya ba. Nan da nan ya fara kai sukar Alhaji Imam wajen sarki, ina cewa a gwada su, a yi musu kware, a ga waye zai fi. Tun dai magana dai ba ta cika damun sarki ba, ta damu sarki. Sarki wannan ya zo ya samu Alhaji Imam ya ce to kaji kaji ga abin da wannan malami yake cewa kaza kaza kaza. Alhaji Imam sai yi shiru, a zuciya shi na cewa yau dai ƙarya za ta ƙure. Sarki ya ce wa Alhaji Imam, ban ji ka ce kuma ba, na ji ka yi shiru. Alhaji Imam yi ƙarfin hali ya ce a'a, ina mamakin ƙananun malamai wanda suke so su ja da manyan malamai. Ya ce gobe da safe a haɗa mu ni da shi ɗin, sai a ga wane ne zai fi wani. Nan da nan sarkin ya ce riƙa mun nan, ni dai na san ba daga nan ba. Alhaji Imam, Malam Alhaji Imam ai malami ne. Dan gari tun da gari waye, Alhaji Imam ya je gurin taro ya tsauna ana jira. Nan sai ga wasu yara jibi-jibi da tarin littattafai. Nan take ya tambayi waɗannan yara ya ce da kaina suka ce ai daga masaukin Malam Zarki suke. Nan da nan zuwa jimawa sai ga Malam Zarki ya iso. Alhaji Imam ya tambayi Malam Zarki ya ce waɗannan kuma tsibi-tsibin littattafan duk na me? Alhaji Malam Zarki ya amsa masa da cewa a cikin nan akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai Fiƙihu, akwai ya dinga faɗo mai littattafai, wasu ma Alhaji Imam bai san ko sunansu ba. Nan take Alhaji Imam ya ce, yanzu kai duk baka haddace waɗannan ba, har kake ji a ranka zaka ja da ni? Malam Alhaji Imam ya ce a kawar da dukkanin wannan littattafan, mu da ka zami. Aka kawar da littattafai. Malam Alhaji Imam ishara ƙasa, ishara ƙasa, ishara ƙasa, sai i wani ɗan zane a lankwashe. Sai ya ce, ka faɗa min menene wannan? Ice ma Malam Zarki ɗan Muhammad. Malam Zarki ɗan Muhammad ya amsa masa da cewa rani. Alhaji Imam ya ce ba ra ba ne. Malam Zarki ce lan ara ne. Alhaji Imam ya ce ba lan ara ba ne. Malam Zarki ce nu ara ne. Ya ce ni wannan makaryacin malamin ne ya koya ma. Ya gama tsinci tsancen bakinsa duk Malam Alhaji Imam ya ce masa duk ba su ba ne ba. Da Malam Zarki ɗan Muhammad ya ji haka sai ya ce to ya ba shi gari. Da Malam Imam ya ji an ce haka sai ya ce majahilan nan, ya ce duk kuma ku gani. Ya ce musu wannan ba ra ba ne, ba kuma lan ara ba ne, ba kuma nu'ara ba ne, wannan tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilan nan suka amsa, eh haka nan ne, eh haka nan ne. Alhaji Imam ya ce to tunda dai har ya kasa, ku masa ihu a tare. Nan da nan yara suka amsa ihu ihu, suka tasa Malam Zarki da jifa, wasu da duka da jifa. Malam Zarki bai biya ko ta kan littattafan shi ba, nan ya haure a guje, ya bi ta bayan gari ya gudu. To kaji yadda Alhaji Imam suka rabu da Malam Zarki ɗan Muhammad. Muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya yi mana subscribing, wanda bai liking ba ya liking, wanda yake da ƙarin bayani ko fatan alkhairi muna roƙon yi mana a comment section inda dama kai sha. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To muna roƙon kafin mu shiga gadan-gadan ka wannan labari, muna roƙon wanda bai mana liking ba ya liking, wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing. Mun gode. Wannan kuma yake da ƙarin bayani zai iya shiga comment section in mana ƙarin bayani. Labarin Alhaji Imam tare da Malam Zarki ɗan Muhammad. Wata rana Alhaji Imam a cikin tafiye-tafiyen da yake yi sai ya biya ta wani gari. Tun daga zuwansa ko ƙofar garin nan ya samu wata babbar riga isa, ya samu rawani isa, ya ɗauki sanda ya riƙe a hannu tare da wani ƙaton carbi ya riƙe. Yana zuwa garin kowa sai ya ce a nuna masa gidan sarkin garin. Da zuwan gidan sarkin garin, sarkin garin yi masa tarba, ya sauke shi, ya ce masa daga ina? Ya ce Alhaji Imam ya amsa wa sarki, ya ce daga ƙasashen Larabawa. Sarki ya ce zuwa ina? Alhaji Imam ya ce ai nan na zo. Ya ce nan ka zo? Ya ce nan na zo, kullum ina ta mafarki da nan, ana mun bishara ana cewa in zo nan na riƙe muku sallah, za a saka ku aljanna saboda adalcinka ya sarki. Sarki ya ji daɗi ainin da wannan batu na wannan malami. Nan take sarki ya aika aka tara manya-manyan garin, ya kwashe labari ya gaya musu. Mutanen gari aka haɗu aka zo za a yi sallah. To shi ko Alhaji Imam ga ɗan gajeren labarinsa, lalle ya kasance mahaifinsa wanda ya haife shi ya kasance malami ne babba. To bayan mutuwar malamin kuma mahaifiyarsa ta je ta haifi, ta je ta auri wani shi ma babban malami. Dan tsananin soyayyar da wannan malamin yake wannan agola nahi, wato Alhaji Imam, isa malamin yayi yayi Alhaji Imam yi karatu amma ya ƙi, bai iya ko da Fatiha ba, gashi ɗan malam. Wannan shine gajeren labarin. Gashi kuma a nan Alhaji Imam ɗin ya zo ya ce shi wani babban malami ne. Aka zo wajen sallah. To su ko waɗannan 'yan gari jahilai ne na inna lillahi, wanda duk garin babu wanda ya san ko alif, wanda kuma suna daga cikin addinin Muhammadiyya ne A ganin su, amma babu wanda isan ko da alif. Nan izo ya shiga gaba zai ya fara sallah. Shi ko Alhaji Imam babu wanda ya haddace face wata aya da ya ji wannan malami mahaifinsa yana yawan ja, wato wai ita madahan mutane. Bayan ya fara sallah, ba abin da yake cewa sai ya ce madahan mutane, sai ya durƙusa, sai ya ɗago kuma madahan mutane, sai ya koma. Yan gari suka ji daɗi, suka haɗo yaransu za a koya musu karatu. Alhaji Imam kuma babu abin da yake koya musu face wannan aya, wato ita wai madahan mutane. Nan da nan kowanne yaro a garin ya haddace madahan mutane. Sai dai wanda ya iya ainin, sai ka ji ina caccanja murya, wani shaƙe murya, wani lokacin ka buɗe murya, to nan ka iya ainin. Nan take kuwa malamin nan suka mai da shi kamar wani gunki, dan sai abin da ya ce, ko sarkin ma sai abin da ya ce wa sarkin shi za a yi a garin. Ya tara kuɗi ainin. Nan kuwa ana nan ana nan, sai wata rana sai aka yi wani baƙon malami izo garin. Sarkin garin isa shi, izo suka gaisa da Alhaji Imam. Alhaji Imam ya tambayi sunan wannan malami. Wannan malami ya ce, suna na Malam Zarki ɗan Muhammad, malami uban malamai. Ya ce to yayi. Nan aka je wajen sallah, wannan malami Zarki ɗan Muhammad ya ji Alhaji Imam ba abin da ya iya, sallan ma bai iya ba. Nan da nan ya fara kai sukar Alhaji Imam wajen sarki, ina cewa a gwada su, a yi musu kware, a ga waye zai fi. Tun dai magana dai ba ta cika damun sarki ba, ta damu sarki. Sarki wannan ya zo ya samu Alhaji Imam ya ce, to kaji kaji ga abin da wannan malami yake cewa kaza kaza kaza. Alhaji Imam sai yi shiru, a zuciya shi na cewa yau dai ƙarya za ta ƙure. Sarki ya ce wa Alhaji Imam, ban ji ka ce kuma ba, na ji ka yi shiru. Alhaji Imam yi ƙarfin hali ya ce, a'a, ina mamakin ƙananun malamai wanda suke so su ja da manyan malamai. Ya ce gobe da safe a haɗa mu ni da shi ɗin, sai a ga wane ne zai fi wani. Nan da nan sarkin ya ce, riƙa mun nan, ni dai na san ba daga nan ba. Alhaji Imam, Malam Alhaji Imam ai malami ne. Dan gari tun da gari waye, Alhaji Imam ya je gurin taro ya tsauna ana jira. Nan sai ga wasu yara jibi-jibi da tarin littattafai. Nan take ya tambayi waɗannan yara ya ce, da kaina suka ce ai daga masaukin Malam Zarki suke. Nan da nan zuwa jimawa sai ga Malam Zarki ya iso. Alhaji Imam ya tambayi Malam Zarki ya ce, waɗannan kuma tsibi-tsibin littattafan duk na me? Alhaji Malam Zarki ya amsa masa da cewa a cikin nan akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai fiƙihu, akwai ya dinga faɗo mai littattafai, wasu ma Alhaji Imam bai san ko sunansu ba. Nan take Alhaji Imam ya ce, yanzu kai duk baka haddace waɗannan ba, har kake ji a ranka zaka ja da ni? Malam Alhaji Imam ya ce a kawar da dukkanin wannan littattafan, mu da ka zami. Aka kawar da littattafai. Malam Alhaji Imam ishara ƙasa, ishara ƙasa, ishara ƙasa, sai i wani ɗan zane a lankwashe. Sai ya ce, ka faɗa min menene wannan? Ya ce ma Malam Zarki ɗan Muhammad. Malam Zarki ɗan Muhammad ya amsa masa da cewa rani. Alhaji Imam ya ce ba ra ba ne. Malam Zarki ce lan'ara ne. Alhaji Imam ya ce ba lan'ara ba ne. Malam Zarki ce nu'ara ne. Ya ce in ji wannan makaryacin malamin ne ya koya ma. Ya gama tsinci tsancen bakinsa duk. Malam Alhaji Imam ya ce masa duk ba su ba ne ba. Da Malam Zarki ɗan Muhammad ya ji haka sai ya ce to ya ba shi gari. Da Malam Imam ya ji an ce haka sai ya ce majahilan nan, ya ce duk kuma ku gani. Ya ce musu wannan ba ra ba ne, Ba kuma lan'ara ba ne, ba kuma nu'ara ba ne, wannan tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilan nan suka amsa, "Eh, haka nan ne, eh, haka nan ne." Alhaji Imam ya ce, "To, tunda dai har ya kasa, ku yi masa ihu a tare." Nan da nan yara suka amsa, "Ihu, ihu." Suka tasa Malam Zarki da jifa, wasu da duka da jifa. Malam Zarki bai biya ko ta kan littattafan shi ba, nan ya haure a guje, ya bi ta bayan gari ya gudu. To kaji yadda Alhaji Imam suka rabu da Malam Zarki ɗan Muhammad. Muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya yi mana subscribing, wanda bai liking ba ya liking, wanda yake da ƙarin bayani ko fatan alkhairi muna roƙon yi mana a comment section inda dama kai sha. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Gadan-gadan ka wannan labari, muna roƙon wanda bai mana liking ba bai liking, wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing. Mun gode. Wanda kuma yake da ƙarin bayani zai iya shiga comment section yi mana ƙarin bayani. Labarin Alhaji Imam tare da Malam Zarki ɗan Muhammad. Wata rana Alhaji Imam a cikin tafiye-tafiyen da yake yi sai ya biya ta wani gari. Tun daga zuwansa ko ƙofar garin nan ya samu wata babbar riga isa, ya samu rawani isa, ya ɗauki sanda ya riƙe a hannu tare da wani ƙaton carbi ya riƙe. Yana zuwa garin kowa sai ya ce a nuna masa gidan sarkin garin. Da zuwan gidan sarkin garin, sarkin garin yi masa tarba, ya sauke shi, ya ce masa, "Daga ina?" Ya ce, Alhaji Imam ya amsa wa sarki, ya ce, "Daga ƙasashen Larabawa." Sarki ya ce, "Zuwa ina?" Alhaji Imam ya ce, "Ai nan na zo." Ya ce, "Nan ka zo?" Ya ce, "Nan na zo. Kullum ina ta mafarki da nan, ana mun bishara, ana cewa in zo nan na riƙe muku sallah, za a saka ku aljanna saboda adalcinka ya sarki." Sarki ya ji daɗi ainin da wannan batu na wannan malami. Nan take sarki ya aika aka tara manya-manyan garin, ya kwashe labari ya gaya musu. Mutanen gari aka haɗu, aka zo za a yi sallah. To shi ko Alhaji Imam, ga ɗan gajeren labarinsa, lalle ya kasance mahaifinsa wanda ya haife shi ya kasance malami ne babba. To bayan mutuwar malamin kuma mahaifiyarsa ta je ta haifi, ta je ta auri wani shi ma babban malami. Don tsananin soyayyar da wannan malamin yake wannan agola nahi, wato Alhaji Imam, isa malamin yayi yayi Alhaji Imam yi karatu, amma ya ƙi, bai iya ko da Fatiha ba, gashi ɗan malam. Wannan shine gajeren labarin. Gashi kuma a nan Alhaji Imam ɗin ya zo ya ce shi wani babban malami ne. Aka zo wajen sallah. To su ko waɗannan 'yan gari jahilai ne na inna lillahi, wanda duk garin babu wanda ya san ko alif, wanda kuma suna daga cikin addinin Muhammadiyya ne a ganin su, amma babu wanda ya san ko da alif. Nan izo ya shiga gaba zai ya fara sallah. Shi ko Alhaji Imam babu a wanda ya haddace face wata aya da ya ji wannan malami mahaifinsa yana yawan ja, wato wai ita madahan mutane. Bayan ya fara sallah ba abin da yake cewa sai ya ce madahan mutane, sai ya durƙusa, sai ya ɗago kuma madahan mutane, sai ya koma. Yan gari suka ji daɗi, suka haɗo yaransu za a koya musu karatu. Alhaji Imam kuma babu abin da yake koya musu face wannan aya, wato ita wai madahan mutane. Nan da nan kowanne yaro a garin ya haddace madahan mutane. Sai dai wanda ya iya ainin sai ka ji ina ta canja murya, wani ya shaƙe murya, wani lokacin ka buɗe murya, to nan ka iya ainin. Nan take kuwa malamin nan suka mai da shi kamar wani gunki, dan sai abin da ya ce, ko sarkin ma sai abin da ya ce wa sarkin shi za a yi a garin. Ya tara kuɗi ainin. Nan kuwa ana nan ana nan, sai wata rana sai aka yi wani baƙon malami izo garin.
Sarkin garin ya sauke shi, izo suka gaisa da Alhaji Imam. Alhaji Imam ya tambayi sunan wannan malami. Wannan malami ya ce, suna na Malam Zarki ɗan Muhammad, malami uban malamai. Ya ce to yayi. Nan aka je wajen sallah, wannan malami Zarki ɗan Muhammad ya ji Alhaji Imam ba abin da ya iya, sallan ma bai iya ba. Nan da nan ya fara kai sukar Alhaji Imam wajen sarki, ina cewa a gwada su, a yi musu ƙware, a ga waye zai fi. Tun dai magana dai bata cika damun sarki ba, ta damu sarki. Sarki wannan ya zo ya samu Alhaji Imam ya ce, to kaji kaji ga abin da wannan malami yake cewa kaza kaza kaza. Alhaji Imam sai yi shiru, a zuciya shi na cewa yau dai ƙarya za ta ƙure. Sarki ya ce wa Alhaji Imam, ban ji ka ce kuma ba, na ji ka yi shiru. Alhaji Imam yi ƙarfin hali ya ce, a'a, ina mamakin ƙananun malamai wanda suke so su ja da manyan malamai. Ya ce gobe da safe a haɗa mu ni da shi ɗin, sai a ga wane ne zai fi wani. Nan da nan sarkin ya ce, riƙa mun nan, ni dai na san ba daga nan ba. Alhaji Imam, Malam Alhaji Imam ai malami ne. Dan gari tun da gari waye, Alhaji Imam ya je gurin taro ya tsauna ana jira. Nan sai ga wasu yara jibi-jibi da tarin littattafai. Nan take ya tambayi waɗannan yara ya ce da kaina suka ce ai daga masaukin Malam Zarki suke. Nan da nan zuwa jimawa sai ga Malam Zarki ya iso. Alhaji Imam ya tambayi Malam Zarki ya ce, waɗannan kun tsibi-tsibin littattafan duk na me? Alhaji Malam Zarki ya amsa masa da cewa a cikin nan akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai fiƙihu, akwai ya dinga faɗo mai littattafai, wasu ma Alhaji Imam bai san ko sunansu ba. Nan take Alhaji Imam ya ce, yanzu kai duk baka haddace waɗannan ba, har kake ji a ranka zaka ja da ni? Malam Alhaji Imam ya ce a kawar da dukkanin wannan littattafan, mu da ka zami. Aka kawar da littattafai. Malam Alhaji Imam ishara ƙasa, ishara ƙasa, ishara ƙasa, sai i wani ɗan zane a lankwashe. Sai ya ce, ka faɗa min menene wannan? Ice ma Malam Zarki ɗan Muhammad. Malam Zarki ɗan Muhammad ya amsa masa da cewa rani. Alhaji Imam ya ce ba ra ba ne. Malam Zarki ce lan'ara ne. Alhaji Imam ya ce ba lan'ara ba ne. Malam Zarki ce nu'ara ne. Ya ce in ji wannan maƙaryacin malamin ne ya koya ma. Ya gama tsinci tsancen baƙinsa duk. Malam Alhaji Imam ya ce masa duk ba su ba ne ba. Da Malam Zarki ɗan Muhammad ya ji haka sai ya ce to ya ba shi gari. Da Malam Imam ya ji an ce haka sai ya ce majahilan nan, ya ce duk kuma ku gani. Ya ce musu wannan ba ra ba ne, ba kuma lan'ara ba ne, ba kuma nu'ara ba ne, wannan tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilan nan suka amsa, eh haka nan ne, eh haka nan ne. Alhaji Imam ya ce to tunda dai har ya kasa, ku yi masa ihu a tare. Nan da nan yara suka amsa ihu ihu, suka tasa Malam Zarki da jifa, wasu da duka da jifa. Malam Zarki bai biya ko ta kan littattafan shi ba, nan ya haure a guje, ya bi ta bayan gari ya gudu. To kaji yadda Alhaji Imam suka rabu da Malam Zarki ɗan Muhammad. Muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya yi mana subscribing, wanda bai liking ba ya liking, wanda yake da ƙarin bayani ko fatan alkhairi muna roƙon yi mana a comment section inda dama kai sha. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To muna roƙon kafin mu shiga gadan-gadan ka wannan labari, muna roƙon wanda bai mana liking ba ya liking, wanda bai mana subscribing ba ya mana subscribing. Mun gode. Wannan kuma yake da ƙarin bayani zai iya shiga comment section yi mana ƙarin bayani. Labarin Alhaji Imam tare da Malam Zarki ɗan Muhammad. Wata rana Alhaji Imam a cikin tafiye-tafiyen da yake yi sai ya biya ta wani gari.
Tun daga zuwansa ko ƙofar garin nan ya samu wata babbar riga isa, ya samu rawani isa, ya ɗauki sanda ya riƙe a hannu tare da wani ƙaton carbi ya riƙe. Yana zuwa garin kowa sai ya ce a nuna masa gidan sarkin garin. Da zuwan gidan sarkin garin, sarkin garin yi masa tarba, ya sauke shi. Ya ce masa daga ina? Ya ce Alhaji Imam ya amsa wa sarki, ya ce daga ƙasashen Larabawa. Sarki ya ce zuwa ina? Alhaji Imam ya ce ai nan na zo. Ya ce nan ka zo? Ya ce nan na zo. Kullum ina ta mafarki da nan, ana mun bishara, ana cewa in zo nan na riƙe muku sallah, za a saka ku aljanna saboda adalcinka ya sarki. Sarki ya ji daɗi ainin da wannan batu na wannan malami. Nan take sarki ya aika aka tara manya-manyan garin, ya kwashe labari ya gaya musu. Mutanen gari aka haɗu aka zo za a yi sallah. To shi ko Alhaji Imam, ga ɗan gajeren labarinsa, lalle ya kasance mahaifinsa wanda ya haife shi ya kasance malami ne babba. To bayan mutuwar malamin kuma mahaifiyarsa ta je ta haifi, ta je ta auri wani shi ma babban malami. Don tsananin soyayyar da wannan malamin yake wannan agola nahi, wato Alhaji Imam, isa malamin yayi yayi Alhaji Imam yi karatu amma ya ƙi, bai iya ko da Fatiha ba, gashi ɗan malam. Wannan shine gajeren labarin. Gashi kuma a nan Alhaji Imam ɗin ya zo ya ce shi wani babban malami ne. Aka zo wajen sallah. To su ko waɗannan 'yan gari jahilai ne na inna lillahi, wanda duk garin babu wanda ya san ko alif, wanda kuma suna daga cikin addinin Muhammadiyya ne a ganin su, amma babu wanda ya san ko da alif. Nan izo ya shiga gaba zai ya fara sallah. Shi ko Alhaji Imam babu a wanda ya haddace face wata aya da ya ji wannan malami mahaifinsa yana yawan ja, wato wai ita madahan mutane. Bayan ya fara sallah ba abin da yake cewa sai ya ce madahan mutane, sai ya durƙusa, sai ya ɗago kuma madahan mutane, sai ya koma. Yan gari suka ji daɗi, suka haɗo yaransu za a koya musu karatu. Alhaji Imam kuma babu abin da yake koya musu face wannan aya, wato ita wai madahan mutane. Nan da nan kowanne yaro a garin ya haddace madahan mutane. Sai dai wanda ya iya ainin sai ka ji ina ta canja murya, wani shaƙe murya, wani lokacin ka buɗe murya, to nan ka iya ainin. Nan take kuwa malamin nan suka mai da shi kamar wani gunki, dan sai abin da ya ce, ko sarkin ma sai abin da ya ce wa sarkin shi za a yi a garin. Ya tara kuɗi ainin. Nan kuwa ana nan ana nan, sai wata rana sai aka yi wani baƙon malami izo garin. Sarkin garin ya sauke shi, izo suka gaisa da Alhaji Imam. Alhaji Imam ya tambayi sunan wannan malami. Wannan malami ya ce suna na Malam Zarki ɗan Muhammad, malami uban malamai. Ya ce to yayi. Nan aka je wajen sallah, wannan malami Zarki ɗan Muhammad ya ji Alhaji Imam ba abin da ya iya, sallan ma bai iya ba. Nan da nan ya fara kai sukar Alhaji Imam wajen sarki, ina cewa a gwada su, a yi musu ƙware, a ga waye zai fi. Tun dai magana dai bata cika damun sarki ba, ta damu sarki. Sarki wannan ya zo ya samu Alhaji Imam ya ce to kaji kaji ga abin da wannan malami yake cewa kaza kaza kaza. Alhaji Imam sai yi shiru, a zuciya shi na cewa yau dai ƙarya za ta ƙure. Sarki ya ce wa Alhaji Imam, ban ji ka ce kuma ba, na ji ka yi shiru. Alhaji Imam yi ƙarfin hali ya ce a'a, ina mamakin ƙananun malamai wanda suke so su ja da manyan malamai. Ya ce gobe da safe a haɗa mu ni da shi ɗin, sai a ga wane ne zai fi wani. Nan da nan sarkin ya ce riƙa mun nan, ni dai na san ba daga nan ba Alhaji Imam, Malam Alhaji Imam ai malami ne.
Dan gari tun da gari waye, Alhaji Imam ya je gurin taro ya tsauna ana jira. Nan sai ga wasu yara jibi-jibi da tarin littattafai. Nan take ya tambayi waɗannan yara, ya ce da kaina, suka ce ai daga masaukin Malam Zarki suke. Nan da nan zuwa jimawa sai ga Malam Zarki ya iso. Alhaji Imam ya tambayi Malam Zarki, ya ce waɗannan kuma tsibi-tsibin littattafan duk na me? Alhaji